Ka san da cewa mabiya, subscribers, followers da kuma dukkanin followers da yake da su a social media renansu ake? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. An uwa, wannan takaitaccen sako ne zan sanar da kai a cikin bidiyon nan. In dai kasance cewa kana kallon sauran content ɗinmu ne a social media, to ga yadda za a yi ka bibiyo zuwa channel ɗinmu ta YouTube. In dai kana kallon bidiyon nan ne a shafin mu na Facebook, to kai tsaye za ka iya taɓa saman description na wannan bidiyon da kake kalla, za a ajiye muku link na cikakken bidiyon wanda kana yin clicking ɗinsa kai tsaye zai kawo ka zuwa YouTube channel ɗinmu, ka zo ka kalli bidiyon kuma kai tsaye kai mana subscribe. Idan kuma kana kalla ne a shafin mu TikTok, za ka iya shigowa YouTube kai searching ɗin channel ɗin Ibrahim Tech Tube, to za ka samu wannan bidiyon da title ɗinsa da komai, za ka samu wannan cikakken wannan bidiyon ka kalle sa da farko a ƙarshe. Idan kuma Instagram ma kake kalla haka, za ka iya zuwa kai tsaye zuwa YouTube channel ɗin mu ka kalli wannan aikin kai tsaye, domin muna yaɗa ayyukan mu a dukkanin sauran social media, Facebook ne da sauransu, duk muna yaɗa ayyukan mu a wannan wajen. To ya kamata ce idan kana so kalli wannan bidiyon kai tsaye, to kai taɓa description na wannan bidiyon, ka je zuwa YouTube channel ɗin mu, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kada ka samu dukkanin abubuwan da muka saka a YouTube kai tsaye. Dan uwa, idan baka yi subscribe ba, ka manta ka danna mana subscribe a wannan channel din tamu ta Ibrahim Tech Tube, domin na ga mutane da yawa su ne mana suna kallon bidiyon ba su yi mana subscribe ba da like. Ya kamata a ce ku yi mana subscribe da like. In dai ka kalli bidiyon nan, ya kamata ka yi mana subscribe da like. Idan kuma kana da wata tambaya, za ka yi tambaya ka a gun comment na wannan bidiyon. Dan uwa, ka iya renon mabiyanka? Ka san yadda ake renon mabiya? Ka san yadda ake kulawa kuma a raini mabiya akan dukkan wani abun da kake, dukkan wani content da kake? Akwai mutanen da suke gwamutsa ayyuka da yawa a cikin channel ɗinsu. To za ka gani cewa dukkanin wani aiki da ka yaɗa wanda ya kasance cewa ba shi kake sakawa ba akan channel ɗinka, to dole sai ka samu masa. Zai yiwu cewa wannan aikin naka mai kyau ne, amma dai mabiyanka ba don wannan aikin naka suka zo ba. Kamar yanzu a ce kana yin bayani ne akan abin da ya shafi platform ko samun kuɗi, sai kwatsam sai ka dawo ka ce za ka koma yin abin da ya shafi technology da labarai, ko kuma ka ce za ka dawo news content akan dukkanin abu, za ka dawo news content, wato yaɗa labarai. To ta yaya wannan abin zai yiwu? Kaga kai ma da kanka ka san wannan abin ba zai yiwu ba a ce za ka dawo yaɗa labarai ba, a ce wannan mabiyan lokaci guda za su bi ka su koma kallon wannan yaɗa labaran. Domin menene? Domin kowa da yake gani akwai inda ake ba shi nishaɗi, akwai irin labaran da yake so, kai ma irin abin da yake so ya gani. Idan ka canza kuma zai iya barin wajen, domin akwai wanda yake ba su wannan abin. Dole ne ka ci gaba da haƙuri, ko da a ce ba a kallon content ɗinka, to kai ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da yin wannan content ɗin, domin a hankali a hankali, a ce dai content ɗin idan kai kana ƙara samun mabiyi guda ɗaya, duk jimawa da zai baka samu mabiyi ba, za ka iya samun mabiyi guda ɗaya akan wannan content ɗin naka. To ya kamata a ce ka ci gaba da yin wannan content ɗin naka, domin kana tarawa da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kai ma sai za ka girma, domin duk sauran su ma da kaɗan da kaɗan za su girma. Saboda me? Saboda irin aikin masu technology aiki ne na ƙwaƙwalwa da tunani, ka samu natsuwa ka da yin tunani, domin a haka za ka yi tunanin abin da za a ci nasara, abin da mutane za su bibiya sosai, abin da za ka ci nasara, ka cika dukkanin wani ka'ida da yake so, kuma sannan ka zama dukkanin abin da yake so ka zama a rayuwarka ta duniya. Dole sai da kaɗan kaɗan da haƙuri, kuma sannan da mai da hankali akan aiki, sannan za ka iya cimma wannan abu. Amma dai dole dai ka sani su mabiya rainansu ake. In dai kasance rainan mabiyan ka ya kubce maka, to tabbas ba za ka ci nasara ba a dukkan wani social media, dukkan wani bidiyo da za ka saka, dukkan wani aiki da za ka saka, to ba za ka ci nasara ba. Amma kamar irin abin da wannan producer na a duniya ya faɗa, ya faɗi yadda aka yi raini channel ɗinsa, ya faɗi yadda aka yi channel ɗin nan ta taso har ta kai matsayin da yanzu ake kallonta. Domin mutane da yawa sai su zaci cewa kawai saboda za a fara a duniya ne aka buɗe Zinariya Hausa TV. To kalli wannan bidiyon daga farko a ƙarshe, za ka san bayanin cewa ba daga wannan lokacin ba ne ba, domin Zinariya Hausa TV ta jima akan YouTube, channel ɗin nan ta jima akan YouTube sosai, wanda shekarun da baka ma zata YouTube channel ɗin nan ta riga ta yi, kuma sannan an saka mata ayyukan da baka zata akan channel ɗin nan.
Saboda menene? Saboda kafin ka samu abin da kake da buƙata, dole ne sai ka sha wuya. To ita ma akwai wahalar da aka sha mata, domin kowace channel da ya gani akwai wahalar da aka sha mata kafin a samu abin da ake so. An gwada wannan, an gwada wannan. Akwai wanda za ka gani suna canje canjen season, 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 suna canje canje, sai wannan season din, sai wannan season din, sai wannan season din. Ka gani sun ajiye, sun ɗauko wannan, ka gani sun yi wannan, sun yi wannan, sun ajiye, ko wani ya ɗauko kyau sun ajiye. Menene? Saboda ba a cire ba ne, dole ne su je sun lalaba da yin amfani da wani, dole ne su je sun lalaba su ƙara fito da wata sabuwar idea wanda suke ganin cewa mutane za su karɓi wannan idea. Kuma ga nan wasu suna son na bayan, amma dai ƙa'idar yanda suke son su cika mutanen da suke son na bayan, mutanen da suke kallon na bayan, to ba a cika masu wannan ƙa'idar wanda za a ce ƙa'idar nan ta cika full wanda suke so su cika wannan ƙa'idar. Ƙa'idar kuma ita ce ta ƙara ta samun mabiya makalla sosai, wanda za a bashi matsayin da za a iya siyarwa da 'yan dalolin da dai sauransu, za a iya sayar da shi personal gidajen TV ne da dai sauransu. Shine dai abin da suke so. Domin menene? Domin fim ɗin da ke ni dukiya aka zuba aka yi shi. To dole ne mutum ya tsaya ya kare dukiyarsa, dole ne mutum ya tsaya ya tunani inda zai zuba dukiyarsa, inda zai samu nasara. Inda ya gani ba a samun nasara domin kasuwanci ne, to dole ne ka daina. Dole ne kuma mabiyan da suke kallon wannan abin su yi haƙuri da kallon wannan abin, inda har ya kasance cewa baka cin nasara, baka cika ka'idar ka akan wannan abin. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen da zarar mu ɗora. Kamar ta ka danna alamar like idan bidiyon nan.